Yadda aka gudanar da bikin naɗin riƙaƙƙen ɗan ta'adda da gwamnatin tarayya take nema ruwa a jallo. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen labarai da rahotanni, inda muke zaƙulo muku labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Idan wannan ne zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Yanzu sai ku gyara zama domin jin cikakken rahoton. An yi wa riƙaƙƙen ɗan ta'adda Ado Aleru naɗin sarautar Sarkin Fulani a masarautar 'Yan Doton Daji da ke jihar Zamfara. 'Yan Doton Daji dai na ɗaya daga cikin masarautu biyu da gwamnatin jihar Zamfara ta ƙirƙiro a watan Mayu da ya gabata. An samar da masarautar ne daga masarautar Tsafe, kuma sarkin farko, ko in ce sabon sarkin ɗan Doton Daji, shine Aliyu Marafa. Hukuncin baiwa shugaban 'yan bindiga sarauta ya biyo baya ne sakamakon a tabbatar da zaman lafiya da kuma yarjejeniya tsakanin masarautar Tsafe da 'yan bindigan da suka addabi yankin baki ɗaya. Kuma da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku batutuwa da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Mun gode.